Ƙungiyar mayaƙan Hamas sun amince da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta sake gabatarwa tun biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a babban birnin ƙasar Qatar, a lokacin da mahukuntan ƙungiyar suke tattaunawa yadda za a shawo kan lamarin tare da tsagaita wuta domin sakin fursunonin da suke riƙe a hannun ƙungiyar mayaƙan Hamas. Jaridar Haaretz ta cikin gidan ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa ƙasar mayaƙan Hamas sun amince da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta sake gabatarwa a karo na biyu tun bayan lalacewa, wanda wannan ƙuduri na yanzu yake da buƙatar tsagaita wuta baki ɗaya tare da sakin dukkanin fursunonin da suke riƙe a hannun ƙungiyar Hamas domin kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe tsawon shekaru 2 ana gwabzawa. Shirin wanda aka labarta wa jaridar The Times of Israel ta bayyana cewa ya ƙunshi matakai har guda 21. Mataki na farko, sakin dukkanin fursunonin da ke hannun ƙungiyar Hamas tare da sakin waɗanda ke hannun ƙasar Isra'ila na daga Falasɗinawa, tare da janyewar sojojin ƙasar Isra'ila a cikin yankunan da suka mamaye na yankin Hamas lokaci bayan lokaci, ma'ana janyewar tasu ba lokaci guda ba, za ta kasance ne da kaɗan da kaɗan, tare kuma da tsara yadda za a miƙa mulki bayan kawo ƙarshen yaƙin a hukumance. Abubuwan da shirin ya kunsa: tsagaita wuta nan take da zarar an cimma ƙudurin tsagaita wutar, tare da soma janyewar sojin ƙasar Isra'ila mataki bayan mataki, ma'ana da kaɗan kaɗan. Musayar fursunoni: an bayyana cewa da zarar an cimma matsayar dukkanin fursunonin ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar Hamas ta garkuwa da su, za a yi musayar su, ma'ana za a mayar da su zuwa gurin ahalinsu, tsakanin rayayyun da matattun gaba ɗaya za a miƙa su ga ƙasar Isra'ila a cikin abin da ya gaza awa 48, tsawon adadin kwana 2 kenan. Asalin 'yan ƙasar Falastinu waɗanda ke kulle a cikin kurkukun ƙasar Isra'ila, ciki haɗa hadda waɗanda aka yi wa hukuncin kisa ta hanyar ɗaurin rai da rai, duka an tabbatar da cewa za a sake su sama da mutum 1,000 a cikin wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta da za a cimma da ƙungiyar mayaƙan ta Hamas. An bayyana cewa a cikin ƙudurin za a yi wa dukkanin 'yan Hamas afuwa waɗanda suka yi yunƙurin miƙa makamansu tare da ajewa, sannan waɗanda suke yunƙurin barin Gaza kuma za a yi musu afuwa a ba su su koma inda suke buƙatar zuwa. Shirin riƙon ƙwarya: jim kaɗan bayan kawo ƙarshen yaƙin, an tabbatar da cewa masu fasaha za su ci gaba da jagorancin yanayin yadda tsarin mulkin Gaza zai kasance, yayin da za a kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka da kuma Tarayyar Turai domin gudanar da mulkin Gaza a karon farko. An bayyana cewa bayan ƙulla yarjejeniyar, ƙungiyar tsaro ta duniya za ta fara horar da wanda suka kasance 'yan sanda, jami'an 'yan sanda na ƙasar Falastinu, sannan kuma an tabbatar cewa ƙasar Isra'ila za ta janye daga cikin yankunan na Gaza ba tare da ta mamaye kowane sashi ba, sannan kuma ba tare da ta maida wani yanki na cikin Gaza a ƙarƙashin ikonta ko kuma ƙarƙashin mallakin ƙasarta ba. A ƙarshe, samar da hanyar kafuwar ƙasar Falastinu: an tabbatar da cewa bayan kawo yarjejeniyar ƙudurin tsagaita wuta an amince da ita, za a ba da dama a yi gyare-gyaren hanyoyin da suke cikin yankunan na Falastinu da suka lalace, sannan kuma ana da yunkurin tabbatar da sake ginuwar ƙasar domin tabbatar da ƙasar Falastinu mai cikakken iko a cikin wasu shari'a da ƙasar Amurka take yunkurin kafawa kafin ta ba da amincewar kafuwar ƙasar ta Falastinu a nan gaba. Sannan a ƙarshe, an kuma kafa wani sharaɗi akan ƙasar Isra'ila wanda zai bawa mahukuntan ƙasar Qatar mai shiga tsakani, wanda zai hana ƙasar Isra'ila sake kaiwa ƙasar ta babban birnin na Qatar ko kuma ƙasar dai ta Qatar ƙara kai mata hari a hukumance, a kasancewar ƙasar mai shiga tsakani, ko da a nan gaba za a buƙaci yin rakiya ko kuma za a ƙara buƙatar wurin taimakonta domin shiga tsakani. An tabbatar cewa za a yi wani ƙuduri da zai hana ƙasar Isra'ila ƙara maimaita irin kuskuren ta na ƙara kai hari a babban birnin Qatar lokacin da ake tattauna da jakadun Hamas, ko da ana ƙara buƙatar sake ƙudurin tattaunawa da wasu shugabannin ƙungiyoyin wanda ƙasar Isra'ila ke adawa da su. Ana yunkurin kafa ƙudurin da zai hana ƙasar Isra'ila sake maimaita ƙara kai hari a lokacin tattaunawa a cikin yankunan ƙasar Qatar.